Tabbas idan aka ce maka albasa wani ɗan tsiro ne da Allah ya sauƙaƙa shi wanda gidan kowa da shi, sai dai fa'idojinsa la tu'addu wa la tuhsa. Yana daga cikin irin fa'idar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya wa albasa, wato matattara ce da take iya samun nau'in sinadaran da ainihin ike sararin sammai, musamman wanda rana da wata suke furzazo shi. Ina nufin wato ainihin wato sinadarin da ake kira chlorophyll. Shi wannan chlorophyll ɗin wato sinadari ne wanda itatuwa suke zuƙarsa. Idan suka zuƙe shi a yayin da rana ta fito, da shi ice ike dafa wa kansa da kansa abincinsa da hasken rana. Amma sinadarin da ke ƙarawa abincin tsiro quality, wanda zai samar wa kansa da kansa ingantattun sinadarai masu amfanar da shi da kuma abin da zai amfanar da jikin dabbobi ko jikin ƙwari ko jikin mutane, to yana cikin wannan sinadarin na chlorophyll. Shi ne sinadarin da ke sanya kowane irin ganye ya zama kore da siffarsa. Wannan sinadari idan ka dubi wato alkurras, shine ganyen albasa. Ganyen albasa wato idan ka same shi, ka yanko shi, ka wanke shi, ka gyara shi, ka shanya shi ya bushe, sai ka samo wato warƙatil malfuf. Kurras ganyen albasa, warƙatil malfuf shine ganyen kabeji, amma girin ɗin koren ganyen kabejin. Su ake haɗawa da ganyen albasa da ganyen kabeji, su ake niƙewa. Idan aka niƙe su, ajiye su a gida wato mafi, sannan sai a samu citta mai yatsu, citta mai yatsu sai a haɗa ciki. Ganyen kabeji kore, ganyen albasa shi ma dama kore ne, sannan sai citta mai yatsu, su ake niƙe su. Idan aka niƙe su, ina tabbatar maka ka ajiye su. Akwai tsarin da ake kira respiratory system, shine a ainihin jihazul mukhtassu bitanaffus, hanyar da take wato inganta numfashi na jikin ɗan adam, tun daga cikin hancinsa zuwa aljifan ƙwaƙwalwarsa, zuwa wajen maƙogwaransa, zuwa bututun shigar iska, har zuwa cikin huhunsa, wanda wannan huhun ya sanya zuciya a tsakiya, wato ainihin zuciya take tare da wannan huhun. Don me Allah ya ajiye zuciya a jikin huhu? Saboda ƙarfin aikinta tana yi ne da iska. Duk da cewa jini take rabawa, amma mafi ƙarfin iska abin da take gudanar da aikinta da shi shine wato iska. Don haka Allah ya ajiye zuciya a jikin huhu don zamana cewa idan hanta ta ba ta jini, wato jini mai kauri, ita kuma za ta iya ɗiban wannan jinin ta ainihin wato haɗa shi da oxygen, sai ya zama ya kewaya jikin ɗan adam cikin sauƙi. Babu shakka idan ka haɗa ganyen kabeji, ganyen albasa, citta mai yatsu, ka niƙe su, in za ka zuba su a zuma kana lasa ko ka dinga zubawa a shayi kana sha, ina tabbatar maka in dai matsala ce ta sinusitis, hanyar numfashin hanci, o rhinitis, ɓangaren hanci, o bronchitis, o alveolitis, o pneumonia, o asthma, to ka samu nasara insha Allahu. Nura Salihu Adam Salihan Nur.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yacce wasu suka sani cewa kamfanin Salihannur ya tanadar muku magunguna waɗanda suke taimaka wajen rabuwar mutane da cututtuka kai tsaye. Kamar masu matsala na hepatitis, kai tsaye mun tanadi maganinsu.
Wanda yakan sa wannan matsala na hepatitis ɗin da abin da ya shafi fatty liver da sauransu, da abubuwan da suka shafi cututtuka da suke kama hanta kai tsaye, yakan mutum yakan rabuwa da su idan ya amfani da wa'annan magungunan. Sannan akwai magunguna da kamfani ya tanada wanda ya shafi masu matsalar rashin haihuwa ga maza ga mata, wanda in Allah da idan mutum ya yi amfani da su, ko da mutum yana samun low sperm count, to ko da zero sperm count ne, wannan magungunan suna samar da wannan sperm count din kai tsaye. Ga mata waɗanda suke samun matsalar rashin haihuwa, wanda aka samu matsala na abin da ya shafi hormonal imbalance, to wannan kamfani ya tanadi magani da zai balansin hormone ɗinsu ya zamto suna samun haihuwa. Sannan kamfanin Salanur, abubuwan dai suna da yawa. Idan ka zo za ka ga waɗansu magungunan ma daban da ba mu faɗe su ba. To da yawa kamfanin Salanur ya yi cikakken bincike wajen samarwa da mutane mafita ga lafiyar jikinsu.